Tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi shi kaɗai yake a cikin mulkinsa, ba shi da abokin tarayya, ba wanda ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, la a cikin siffarsa wala a cikin ayyukansa. Ba wani abu da ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani sarki in ba shi ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala dama can yana can tun da da can, sannan ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, rayayye ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mutuwa bata siffanta, bata kyautu gare shi ba. Ya kore wa kansa siffa ta korewa. Allah rayayye ne, yana nan koyaushe. Sannan Ubangiji dawwamamme ne a cikin mulkinsa da ayyukansa. Ya yi halitta ba don yana buƙatuwa zuwa ga wannan halittar ba. Ubangiji subhanahu wataala ya halicce mu ne saboda wata hikima, kuma hikimar kanmu take koma. Allah baya buƙatuwa zuwa ga faruwar mu ko kasancewar mu daidai da saƙon ɗaya. Ubangiji mai azurtawa ne ba tare da gori ba. Ubangiji zai ba wa bawa ya bashi, ba a yi maka gori ba, kuma ba a gajiya akan abin da aka baka ba. Ba wani abu da ya kama da Allah, laisa ka mislihi shay. Ba wani abu da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya siffanta kansa da siffa ta ji, ya siffanta kansa da siffa ta gani. Duk mun yi imani da gaba ɗayan siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da su. Mafificin salati da tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bayan haka, ya ‘yan uwa, ku sani, hakika ingantacciyar aƙida shine tauhidi. Tauhidi shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai, ba tare da an haɗa shi da wani ba. Hakika duk wanda ya ɗanɗani wannan, duk wanda zuciyarsa ta tabbatu akan haka, to lalle ya riƙe igiyar da ba za ta taɓa tsinkewa ba, ya ɗauki hanyar da ba za ta taɓa katsewa ba, wadda za ta binne shi zuwa yadda ake so a ci. Ya yi uwa, mu sani, hakika tauhidi shine foundation na ibada gaba ɗaya. Idan an samu tauhidi, an gina, an ɗora ibada a kai, ibada za ta zauna. Amma duk ibadar da ba ɗora ta akan tauhidi ba, to rusasshiya ce. Daidai yake da mutum ya gini babu foundation, kawai ya ɗora bulo a kan ƙasa ya ci gaba da ɗora. Kowa ya san cewa wannan gini ne rusasshe yawan minan ayyau. To haka ibada take wacce ba a ɗora ta akan tauhidi ba, ita ma batacciya ce, rusasshiya ce. Allah subhanahu wataala ba zai karɓe ta ba. Hakika mu sani, farkon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu da shi shine tauhidi. Shi ya nemi cewa mu tabbatar da shi a ban ƙasa, kamar yadda yake faɗa a cikin littafinsa: "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta, ma'ana yuwahhiduni, dan su ɗayanta ni, su zo duniya su tabbatar da cewa Allah shi shi kaɗai yake a cikin mulkinsa da ayyukansa, shi shi kaɗai za a bautawa, bai cancanta a bautawa wani ba idan ba shi ba. Kamar yadda yake faɗa a wata ayar, yake cewa: "Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda wannan Ubangiji shine ya halicce ku, shi ya halicci al'umman da suka zo kafin." Hakika duk wanda ya yi wannan ƙudurin ya kuma tsaya a kansa, to shine wanda zai samu takawa, zai samu tsoron Allah, zai samu hakikanin imani. Wanda ya kauce masa kuma, hakika ya yi bata, batan da ba zai ainihin waye ba har sai ya dawo zuwa wannan tafarki. Mu sani, ya yi uwa, hakika Ubangiji ya aiko annabawa da yawa. Gaba ɗayan annabawan nan, abin da suka haɗu a kai shine suna kiran mutanensu a bauta wa Allah, a nisanci ɗagut. Ɗagut shine duk abin da aka bauta wa ba Allah ba kuma yana son a yi masa wannan bautar, ya zama ɗagut. Saboda gaba ɗayan annabawa sun zo suna kira a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, a nisanci ainihin ɗagut. Haka ma annabawa suka yi ta kira. Daga cikin mutane akwai waɗanda suka amsa, suka yi imani, suka ba da gaskiya. Daga cikin mutane kuma akwai wanda suka juya baya, suka ƙi. Hakika mu sani, gaba ɗayan annabawa da Ubangiji subhanahu wata'ala sun haɗu akan wata kalma.
Da Ubangiji ya ba mu labari, kowannensu yana cewa ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ya ku mutane na, mu bauta wa Allah subhanahu wataala shi shi kadai, ba mu da wani Allah in ba Allah ba. Ubangiji shi shi kadai ya halicce mu, shi yake ba mu lafiya, shi yake ba mu arziki, shi yake kula da rayuwarmu, ba wanda ya tarayya da shi a cikin wannan ayyukan da Ubangiji yake mana. To tun da ko ba wanda ya tarayya da Allah cikin wannan ayyukan, mu ma bai kamata mu haɗa wani da Allah wajen bauta ba. Duk abin da yake haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, mu koma da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kada mu ɗauki haƙƙin Allah mu je mu kai shi zuwa ga wani Allah. Hakika idan mun yi haka, mun yi zalunci. Duk wanda ya zalunci kuma mun sani cewa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisinsa ingantacce, yake cewa farkon rukuni daga cikin arkanin Islam shine an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, shine ka shaida babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sannan ka shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah subhanahu wataala. Wannan shine farkon rukuni daga cikin ainihin arkanin Islam. In mutum ya tsaya wannan, to ya kama na farko, ya riƙe cewa Allah shi shi kadai, ya shaida babu bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ya shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wannan ita ce kalmar tauhid, ita ce kalmar da take halatta wa mutum ya zama musulmi. Sannan da barinta ko da barin sharaɗanta kuma shi ke fitar da mutum daga ainihin cikin musulunci. Allah ya kiyaye. Sai an samu wannan, sannan sai sallah take biyo baya, domin idan an yi sallah ba tauhidi, Ubangiji ba zai karɓe ta ba. Dole sai an samu tauhidi, ingantaccen tauhidi, sannan an yi sallah sai ta karɓu. Bayan sallah sai zakka ta biyo baya, mutum ya ba da zakka, haƙƙi ne wanda yake Allah ya sanya shi a cikin dukiya. Bayan nan sai siyam Ramadan shi ma ya biyo baya. Bayan an yi imani, an yi sallah, an ba da zakka, sai kuma a zo a yi ainihin siyam Ramadan kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu. Bayan nan sai ainihin hajji, sai a zo a yi aikin hajji ga wanda Ubangiji subhanahu wataala ya yassarewa, ya horewa, sai ya biya kuɗi, sai ya je ya yi ainihin aikin hajji, wanda shi sau ɗaya ne tak a rayuwa. Gaba ɗaya rayuwarta, shekara 50, 40, 80, kaza, Allah ya baka arziki, sau ɗaya tak aka wajabta maka. Duk wanda kai bayan wannan guda ɗaya ya zama ainihin sunna. Ragowar wannan guda ɗaya shi kaɗai shi ne ainihin wajibi. Amma kun ga ita kalmar tauhidi, ya uwa, kullun so ake ta tabbata a cikin zuciyarka, kana maimaita ta, kana kudure ta, kuma kana aiki da ainihin abin da wannan kalmar ta hukunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu sani, ya fara da'awa a garin Makka sai da ya shekara 13 cif. Kullum abin da yake nuna wa mutane, yake kiransu a zuwa bauta wa Allah shi shi kadai, ai ibadar Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Saboda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yankewar manzanci, ba an daɗe ba a samu wani manzo da ya zo ainihin duniya ban kasa ba. Wasu suna shekara 150, wasu suna shekara kaza da sauransu. Sannan sai Ubangiji ya turo Annabi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, duniya ta cika da bautar gumaka da saƙo da tsafi da sihiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kira wasu, ya nuna musu duk waɗannan ba su ne Allah ba. Ubangiji shi shi kaɗai yake a cikin ayyukansa da kaza, kuma shi kaɗai za mu ainihin bautawa. Annabi ya kira wasu, sai da shekara 13 yana fama akan cewa a zo kowa ya ga cewa Ubangiji subhanahu wataala shi shi kaɗai. Ka ashe kenan umarni da tauhidi, kira zuwa ga tauhidi, ya yi kuwa ba al'amari ba ne na rana ɗaya, al'amari ne da za mu ta yin sa kullum a kanmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da duk wani wanda yake kusa da kai. Babbar gudunmawa da ƙoƙari da za ka yi masa, ka tabbatar bai shirka ba. Duk abin da kaga ya ɗauko ya saba wa tauhidi, ya saba wa kaza, ka nuna masa a'a. Duk wanda ya shirka ya mutu yana yi, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma duk irin girman laifin ka, in ka daga hannu kai istighfari ka koma ga Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta maka. Inna.
Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa duk wanda ya je masa yana mai shirka, amma duk abin da yake koma bayan haka Ubangiji subhanahu wataala yana ainihin gafarta shi. Ga sunan da yawa muna ganin abubuwa wanda da mutum ya yi shi kenan ya kauce hanya, ya fita daga, ya sauka daga layi. Wajibi ne lalle mu kiyaye, ya zama muna tabbatuwa akan tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa haƙƙin bayi da suke nema a gurin mahaliccinsu Allah subhanahu wa ta'ala, ya tambayi Mu'ad ya ce, ka san wani haƙƙi ne bayi suke nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Mu'ad bai ba da amsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin Allah da yake nema akan bayi shine su bauta masa, ba su haɗa shi da wani wajen bauta, su ɗayanta shi a wajen bauta. Haƙƙin da bayi suke nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangiji ya shigar da duk wanda ya mutu akan imani, a shigar da shi aljanna. Kun san Allah baya saba alƙawari. Ubangiji zai cika alƙawarinsa mutukar mun cika namu, mutukar mun kiyaye, mun takura kanmu, mun mutu akan imani, mun mutu muna masu imani, ba mu shirka ba, ba mu kauce ba, to lalle muna da tabbacin cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ba zai saba alƙawarinsa ba, face sai ya tabbatar da mu a ainihin gidan aljanna. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine haƙƙin da bayi suke nema a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan mu sani, farkon abin da za a tambayi mutum a cikin kabarinsa shine za a tambaye shi man rabbu, wane ne Ubangijinka? Idan ya zama mutum yana tafiya akan daidai, wannan ita kalmar amsar ba haddace ta ake ba, ba tilawar ta ake ba, aiki da tsayawa akan aiki shi kadai zai baka dama ka je ka amsa ta a ranar tashin alkiyama. In dai kana bi sau da kafa, kana yin abin da ya dace, ana tambayar ka za ka ji bakinka ya buɗe ya ba da ainihin wannan amsar. Ana fara tambayar mamaci kafin mu bar gurin, an binne shi a cikin kabari, an sa ƙasa an rufe, an yi kaza, mun tsaya ana addu'a, ana roƙa masa gafara Allah, take mala'iku sun zo sun tashi shi, za a fara masa ainihin tambayar kabari. Yasa daga cikin addu'o'in da ake so ga muna ta cewa Allah ka tabbatar masa da harshen, Allah ka bashi ikon amsa addu'a, Allah a tambaya, Allah ka bashi ikon kaza, mu ta roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala. To za a tambayi mutum man rabbuka, waye Ubangijinka? Idan mutum ya tsayi akan tauhidi sai ya ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Amma idan bai tabbatu akan tauhidi ba, ba abin da zai rinka faɗa sai.